Tafsirin Alkur'ani mai girma, muke wa kowa fatan alkhairi tare da addu'an alkhairi a cikin waɗannan kalmomi masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba ku manta ba, jiya mun karanta ayoyin nan guda huɗu daga cikin Suratul Ra'd, tun daga Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha har zuwa ayar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Muna cikin ambaton fa'idojin da ke cikin waɗannan ayoyi. Mun yi ƙoƙarin takaitawa, amma lokaci ya ƙure, ba mu gama ba. Akwai abin da ya rage kaɗan da za mu ƙara fahimta na fa'idoji da bai kamata ya kubce mu ba dangane da aya ta ƙarshe. Za a sake karanta ta kafin mu wuce gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kowane ɗan adam yana da mala'iku masu canjin aiki, masu kai kawo a gabansa da bayansa, waɗanda suke kiyaye shi da umarnin Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah baya canza wa wasu mutane halin da suke ciki zuwa wani halin har sai idan su sun canza yanayin kansu kafin Allah yake canza su. Wa idza arada Allah biqaumin su'an, idan Allah ya nufaci waɗansu mutane da wata azaba ko uquba ko wani mummunan sakamako akan abin da suka yi, fala maradda la, ba wanda zai iya tunkuɗe wannan abin da Allah ya so aikowa. Wa ma lahum min dunihi min wal, kuma mutane ba sa da wani majibincin al'amari a bayan Allah. Daga cikin abin da muke fahimta a cikin wannan aya shine kowane ɗaya daga cikinmu yana da mala'iku da suke gadinsa. Wannan ya ishe ka wa'azi akan ka ji kunyar waɗannan mala'ikun. Kar ka je kana ta tafka ta'asa da taɓargaza a gabansu, alhali su bayin Allah ne, ibadun mukramu la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Bayin Allah ne nagartattu, masu daraja, masu girmama Allah. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu a sama da su. Sannan kuma la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah akan duk abin da Allah ya umarce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna zartar da duk abin da aka umarce su. Kiramin barara su ne masu daraja, masu biyayya ga Allah. Su ne mala'ikun nan waɗanda su suna jin kunya ka. Me yasa kai ba za ka ji kunyar su ba? Duk inda za ka je na sako tare za ku je.
Saboda su je yahfazunahu min amrillah, su kare ka, su riƙe ka. In ka je aikata laifi, kar ka faɗi, suna riƙe da kai. In ka gama za ka fito, su dawo da kai. Yanzu ba za ka ji kunyar Allah ba akan waɗannan bayi nasa? Kore su, ya sa su su ta maka aiki, kai ko ganin su ba ka yi. Ka kwanta, ka tashi, ka yi motsi, ka tsaya, ka yi rayuwa ka yadda kake so. Su kuma ba sa komi nasu, sun yi dedicating lokacinsu gaba ɗaya saboda su maka hidima. Yanzu kai ba za ka girmama Allah shi kuma ka yi masa hidima ba? Su ya hore su su yi maka hidima, shine bautar su. Kai kuma ka yi masa hidima direct, amma ka kasa. Waɗannan mala'iku daga cikin siffofinsu shine suna da kunya. Ala astahyi min rajulin tastahyi min ul mala'ika. Mala'iku sukan ji kunyan mutane, kuma ba sa so a yi abun kunya akan idonsu. Me yasa za ka yi abun kunya, ko ka faɗi kalma ta abun kunya, ko ka aikata taɓargaza ta abun kunya, kana gani kamar ka ɓuya, alhali su kuma ya'lamuna ma taf'alu, sun san duk abin da za ku aikata, kuma suna tare da kai. Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun, kuma suna rubutu. Kuma waɗannan mala'iku ba abin da za ka furta daidai da furuci na lafazi ɗaya sai sun rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan ya zama mana wa'azi akan duk inda zaka je ka ko ne a baya, ko ne a gefe, ko ne a gefe, sai ya sa ka ɗan rage wata tsiyar. Kun kulle ƙofa kuna meeting mummuna, kun kulle ofis kuna shirya wata cuwa-cuwa, abinda za a danne wannan, a danne wancan, a kwashe waɗancan, a gama da waɗancan. Kullum shirin ku kenan. Barayi su shirya nasu, ‘yan fashi su shirya nasu, miyagu su shirya nasu, masu kisa, masu sata, masu fashi, masu shaye-shaye, masu zinace-zinace, masu shirka, masu kafirci. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Duk inda kuka taru, Allah shine na ukun, Allah shine na hudun ku. Ya aiko mala'iku suna wurin suna rubutu a tsakaninku. Ba za ku kiyaye ba ku ji tsoron Allah, ku tuna da haƙƙin waɗannan mala'iku? Waɗannan mala'iku, haƙƙin da Allah ya ɗora mana na imani da su, ɗaya daga ciki shine mu girmama su, don Allah ya ce ibadun mukramun. Kuma Allah baya so a rena su. Shi yasa duk wanda bai yarda da su ba ma ya zama kafiri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kul man kana aduwwan li Jibril, kuma man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, shi ma kafiri ne, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Haka ya kamata mu kaunace su ne, mu girmama su, mu riƙa tunawa da cewa hidiman da suke ta yi mana ɗin nan ya cancanci a ce mu girmama ubangijinsu. Allah ya ce wal mala'ikatu min khifatihi, za mu zo mu ji a nan gaba. Mala'iku suna tsananin tsoron Allah. Garin tsoron Allah ne ce ku je ku yi hidima ma wancan tun kafin halittar mu ba. Suka ce wa Ubangiji yufsidu fiha, zai yi barna fa, wa yasfiku dima, zai yana zubar da jini fa. Ga mu nan mu ta maka tasbihi, mu maka abin da kake so, ya za ka wa dan adam ya zo yana saba maka? Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, ku bar shi je dana. Su din da suke da wannan observation din a kanka, sai aka turo su yanzu su zo su ta maka hidima. Kana tsammani inda Allah zai bar su da kai za a zauna lafiya? Shi yasa ka riƙa tuna fa'ida ta gaba, tunda an ce mu'aqibat, masu bibiyar ka sau da kafa, masu canjin aiki a kanka, ba wanda zai zama shaida a kanka a ranar kiyama kamar su. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowane mutum a ranar kiyama zai zo da mala'ika ɗaya yana kora shi, yana koro shi, yana ce muje muje ka ga wurin tashin kiyama. Sai an zo wurin wa shahid da kuma wanda zai ba da shaida. To waɗannan mala'iku za su ce yayi kaza.
Ma suna sane, ba su taɓa manta komi ba. Sai su zo su sai Allah ya tambaye ka, wannan da gaske kai? Mutum ya tabbatar ya yi, sai Allah ya ce su mala'iku, ku zo ku kama mun shi. Ku tuna da yadda muka faɗi siffar mala'iku take, ku tuna yadda suke da kishi akan Ubangiji, ku tuna yadda tun kafin mu zo suna cewa dama ba za su yi tsiya, kuma an yi. Sai ka zama cikin waɗanda yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Sai Allah ce ku kama shi, kuma Allah ce kar ku ji tausayinsa. Faghulluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ku zura mun shi a cikin wata sarƙa wadda tsayinta zira'i 70 ne, ku sa shi a ciki, ku ɗaure shi. Allah ce za a yi wani irin ɗaure a ranar wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba wanda ka taba gani zai yi ɗauri irin ɗaurin da Allah zai yi a ranar, kuma mala'iku ne za su yi ɗaurin. Kar ka bari mu'aqibat tsakaninka da su ya zama khuduhu fagulluhu ne. Ka zama tsakaninka da mu'aqibat shine wasiqal ladina taqaw rabbahum, a ce kuma tsarkiya zuwa aljanna. Fa'ida ta biyu da Allah ya ce lahu mu'aqibat, wannan ya nuna ashe mala'iku sun fi mu yawa. Kowane mutum ɗaya yana da guda huɗu mu'aqibat ya ta'aqabu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ta'aqabuna alaikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna kai kawo, suna canjin aiki akan ku. Guda biyu za su zo, ya ce ba'da salatil asri, ba'da salatil fajr wa ba'da salatil asr. Suna zuwa bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar ake canji. Waɗanda suka zo aiki bayan la'asar su za su kwana, su za su ɗan ƙarisa yini, sannan su yi night duty. Waɗanda za su yi day duty su kuma za su karɓa daga bayan asuba, in ji Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su ne mu'aqibat ɗin. Idan suka zo suka karɓi report a wurin waɗannan, ga abubuwan da muka samu, ga abubuwan da, sai su ɗauki report ɗin sai su kai waɗannan, kuma sai su fara rubuta nasu. Idan sun kai, za su je su ajiye a cikin wani record ne. Idan aiki mai kyau ne, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Idan mummuna ne, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Sai a je a ajiye record ɗinka, kuma ba ko ɗaya da zai ɓata. Wa wajadu ma amilu hadiran, duk abin da suka aikata yana nan, ba abin da zai bata. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Duk abin da mutum yayi mai kyau da abin da yayi mummuni, gashi ne yana nan, ba abin da ya bata. Record din yana cike, record din Allah baya bata. Ba wanda zai zo ya zagaya sai ce an sa wuta ai sun bata, wallahi baka isa ba. Shine ma'anar wa malahum min dunihi min wal. Ba wani da zai iya tsaya maka a gaban Allah, kai zaka je ka ji da kayanka. Wannan ya nuna maka mala'iku suna da yawa. Inda bautar da muke yi baya komi, kowa yana da aikinsa. Wannan suna ta kai kawo, ja'ilil mala'ikati rusulan, ku je ku kai kaza, ku je ku yi wa wani kaza, ku je ku yi wa, ku kawo wani arziki, ku kawo wani abinci, ku kawo wani kaza, iskar wani ta aje a ƙara masa iska. Komi kullum suna ta maka hidima. Wannan su kuma suna zaune suna tawa Allah bauta. Kai kuma kana nan kana tashar holiya, ka ɗauka wannan bautar da kake din za ta yi wa Allah amfani ne, har kana gani cewa kai ba ma kai yaushe wata wahala a ciki. Wahalar me? In kai ma me kai za ka iya sujada wa Allah ka wuni baka tashi ba? To akwai mala'ikun da tun da Allah ya halicce su suka yi sujada har yau ba su ɗaga ba, kuma ba za su taɓa ɗagawa ba, illa an ya sha Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Saboda haka mu kiyayi Allah akan waɗannan mala'iku. Abinda muke yi, Allah Maɗaukakin sarki ce in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. Inda za ku kafirce, Allah baya bukatan ku damu, ba wai kuna bautar don ya masa amfani bane. Wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yarda lakum. In kuka yi godiya, Allah yana so, zai yarda da ku da shi, ya yarda da wannan aikin naku. Amma ba wai don idan ba ku yi ba zai sa yayi asara. Allah baya asara komi. Mun fahimci wannan? Lahu mu'aqibat. Wannan kuma yana nuna mana cewa mala'iku aikinsu duty duty ne, amma ba sa gajiya. Mala'iku ba irin mutane ba ne.
In kana duty, wata ran kana buƙatar hutu. Akwai annual leave, akwai weekend, akwai working hours, akwai sauran lokacin da za ka ji cewa ka gaji, you are exhausted, ka huta. Mala'iku halittar su ba irin halittar mu ba ne mai jini da tsoka da zuciya da ƙwaƙwalwa. Su ba su da wannan duka. In ba ku misali, injin babur ɗinka yana gajiya ne? Inda za ka kunna inji ko janareto ka ɗura masa mai ta aiki, in dai ba ka sa masa overload ko wani abu ba, akwai lokacin da zai ce ya gaji ne? Shi inji ba ruwansa, kawai ya ta yi ne, a ta gaci. To kamar irin haka ne mala'iku, Allah ya setting ɗinsu a haka kawai, sai ya sake su su ta aiki. Don haka ba lokacin da za su ce sun gaji ko sun, kawai haka Allah ya ajiye su. In dai tsananin kwaɗayin a yi ibada ne yasa Allah ya halicci mala'iku, to da bai bukatan kuma sai ya halicci ɗan adam ai. Amma ya halicci mu kawai don wata hikima ce ta isarsa, amma ba wai don Allah yana buƙatar mu ta masa ba. Ga waɗanda in suna yi ba za su gaji ba, ba za su daina ba. Lahu mu'aqibat. Allah ce min bayni yadayhi wa min khalfihi, ta gabansa da ta bayansa. Ya nuna ba za ka iya ɓuya ba kenan, tunda akwai ɗaya a gaba. In za ka je ka shiga wani wuri, shi zai riga ka shiga. Akwai wani a baya, in ka shiga zai biyo ka. Akwai da za ka ɓuya musu? Min bayni yadayhi wa min khalfihi. Sannan akwai kuma na gefe da gefe, anil yamini wa anil shimali qa'id, mana qa'idun anil yamin wa qa'idun anil shimal. Akwai mai tsaye a dama, akwai mai tsaye a hagu. Don haka kaga round ɗinka ta ko ta ina, dama da hauni, gaba da baya, duka mala'iku ne suke kewaye da kai. Yanzu idan kowane mutum ɗaya yana da mala'ika guda huɗu, ka yi kiyasi aka ce yanzu population ɗin mala'iku su nawa ne kenan? Kuma su ba sa mutuwa, mu kuma muna mutuwa. Kana tsammani su nawa ne? Shi yasa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san yawan rundunar Ubangijinka sai Allah. Yahfazunahu min amrillah, suna kiwon mutum, suna kuma kiyaye shi. Yahfazunahu ma'anarsa kiwonka da Allah ce wa inna alaikum lahafizin, suna sa maka ido. Shine ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqib. Raqib bi ma'ana hafiz, atid bi ma'ana hadir. Yana nan a wurin ya sa ido, baya taba daga kai, ya kasa ya tsare, har duk abin da zaka yi akan idonsa zaka yi. Sannan kuma yana kiyayewa. Sannan kuma yahfazunahu, da kuma kiwo da kuma aiki ta hanyar yi maka hidima, ɗaukar ka a maka saitin zuciyarka ta yadda za ta yi beating sau kaza. Lokacin da Allah ya ga dama ce a rage ko a ƙara, sai su ƙara. Idan blood pressure ka zai ƙaru, shi su ne Allah zai sa su seta, su ce ƙara, ya samu blood pressure, a ce ya rage sai ya ƙasa. Duk abin da yake jikinka su suke setin wannan abu. Ba wani abu a system ɗin jikin mutum da yake aiki shi kaɗansa. Yahfazunahu min amrillah, su suke aiki a jikinka. Sannan yana daga cikin fa'idojin wannan aya shine abin da jiya muka yi ta magana a kai: inna Allah la yughayyiru ma bi qawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da ke ga mutane har sai mutane sun canja abin da ke gare su. Jiya mun mai da hankali akan canji guda biyu: canji na aƙida da addini. Idan kuka yi wa Allah butulci, kuka ce za ku yi rayuwarku ba ruwanku da Allah, to sai Allah ma ya ce ba ruwansa da ku. To sai kaga Allah ya muku irin abin da ya yi wa daraballahu mathalan qaryatan kanat amina, da kuma laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Idan kuma ɓangare na biyu shine canjin yanayin mutane dangane da adalci ko rashinsa, daga ɓangaren shugabanni da masu riƙe da madafun iko da 'yan siyasa. Wato Allah ya ba wa ɗan adam wani muhimmanci ne a cikin wannan rayuwar. Ɗaya daga cikin muhimmancin rayuwar ɗan adam shine tsarin shugabanci. Shi yasa tun kafin ɗan adam ya zo Allah ya kira shi da suna shugaba: inni ja'ilun fil ardi khalifa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan ayar ita take nuna cewa tsarin shugabanci da tsarin siyasa a rayuwar ɗan adam dole ne, sunnar Allah ce kauniya kuma sunnarsa ce shar'iyya. Tsari ne na rayuwar ɗan adam, dole ya zama akwai shugabanci na mulki, na siyasa da jagoranci.
Sannan kuma matsalab ne shar'i, buƙata ne na shari'a cewa dole ku naɗa shugaba. To sai muka yi tadiri akan shugabanni don da su ake fara. To inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza yanayin ku sai kun canza yanayin kanku. Kuma fa hadda ku a ciki, kuma talakawa. Allah ba zai canza muku yanayi ba sai ku kun so ku yi canji a yanayin ku. Cikin abubuwan da suka gurɓace a cikin yanayin ƙasa a yanzu, akwai laifin shugabanni? Eh, akwai, kowa ya ittifaqi. Akwai laifin talaka? Wannan shine ba kwa so a faɗa, kuma akwai laifin ku. Ta yi laifin kuma ya fi yawa. So da tsarin shugabanci irin na da, galibi shugabanci ne na kawai wanda za ka ji an ce ga shugaba, amma babu hannunka a ciki. Amma yanzu tsarin shugabanninku da suke zuwa, akwai hannunku a ciki ko babu? Wa suka kawo su? Ku. Haka idan su barayi ne, wa ya kawo barayi? Ku. Wanda ya kawo barawo shi kuma me? Barawo ne kai ma. Kamar yadda jiya muka faɗa ne, idan muna so Allah ya canza yanayin ƙasashenmu, ina magana akan ƙasashen musulmi, ƙasashen Afirka, su ne abin tausayi. Idan muna so Allah ya canza mana, ba kawai daga baki da yawan wa'azi da sauransu ba, wannan dukansu ana yin su a farko ne saboda a samu wayar da kan mutane. Yanzu don Allah har yanzu kanmu bai waye ba? Yanzu duk wa'azin da ake, har yanzu mutane kansu bai waye ba akan su sa hannunsu wajen canja yanayinsu sai Allah ya canza musu? Allah ba zai taɓa canza yanayin siyasar ku ba sai ku kun canja irin tsarin siyasa. Allah ba zai canza muku shugabanni ba sai kun canza yanayin yadda kuke kawo shugabanni. Su shugabanni da gaske ne cewa manufarsu akan shugabanci ya ɓaci kwata-kwata. Kowa idan ya zo kansa ya sani, kuma galibin mutane masu aspiration akan a zaɓe su, babban abin da suke tuna kuɗi kafin su tuna wani abu. Shi yasa su ma da kuɗi suke nema, kamar yadda ɗan kasuwa in yana neman kuɗi sai ya kashe kuɗi, to haka ɗan siyasa shi ma sai ya kashe kuɗi don yana neman mai kuɗi. In ba mutum ya san zai samu kuɗi ba, ba zai taɓa kashe kuɗi ba. Kuɗi ba a kashe su a banza. Kuma siyasa, irin siyasa na Afirka, musamman nan Najeriya da take da kuɗi, take da kuɗi. Ɗazu nake karanta wani editorial na jaridar This Day a bara 2023 kafin a yi zaɓe. Ta ce ana projecting cewa duk wanda zai yi takara ya zama shugaba a Najeriya sai ya kashe kuɗi aƙalla 6 trillion kafin ya iya zama shugaba a Najeriya. Ya sayan fom ba, in kuma ya sayi fom kuma ba za ku zaɓe shi ba in bai ba ku kuɗi ba. To ina za mu je da irin wannan? Shugabannin da su ne suka wahala suka gina Najeriya, wanda suka gina Najeriya da jininsu, ɗinsu, duk abin da suke da shi suka sadaukar. Sun sha wahalar da an kakkashe wasu daga cikinsu kafin 1960. Amma da aka zo aka ba da mulkin kai, suka samu mulki, a madadin su ce mun wahala bari mu fanshe wahalar mu, sai suka ci gaba da wahala fiye da wahalar da suka sha kafin a ba da yancin kai. Mutanen da na ba da misali a kansu jiya, haka suka yi mulkin Najeriya da amana. Ba wai sawa aka yi ranar da za su sauka a mulki ba, ballantana ka ce suna jin tsoron ranar sun shirya. Kashe su aka yi suna tsakiyar mulki, amma sun mutu ba su bar komi ba. Sir Abubakar Tafawa Balewa ɗan nan Bauchi, Allah ya ji kansa da gafara. Har yanzu ba a samu record ɗin nawa ne kuɗin da ya bayar ba, ya bari ba na gado wanda aka gada. Iya abin da ya bari, ya bar gona, ya bar gida a nan Bauchi. Shikenan abin da ake kirgawa. A cikin gidan in ka je nan gidan tarihinsa, za ga ɗan rediyonsa, za ga yar kujera, za ga ɗan wane ne, sai wata yar hular saki. Shikenan iya abin da ya bari gadon kenan. Wanda yake matsayin prime minister fa, wanda yake sama da shugaban ƙasa, ceremonial president a lokacin yana ƙarƙashin sa ne. Yana riƙe da Najeriya a lokacin da ba a waye ba, in yana so yi sata ta fi komi sauƙi.
Amma ya mutu bai bar komai ba ma iyalansa. Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Allah ya ji kansa. Haka yi mulkin nan arewacin Najeriya, yana da ƙarfi a cikin mulki, kusan ka ce daidai da kwatankwacin ƙarfin da shi prime minister yake da shi. Amma mulkinsa ya ɗora shi ne akan adalci. Bawan Allah da ya gama rayuwarsa akan maganar hidima ma al'ummarsa. Bawan Allah da har ya mutu ba abin da yake ciki a zuciyarsa kamar kishin arewa da kishin addinin Musulunci. Lokacin ina Madina, malamina na Alƙur'ani, Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash hafizahullah, yana da wani abokinsa, wani dattijo, yanzu ya rasu, Allah ya masa rahama. Muna karatun Alƙur'ani a kusa da Rauda, Raudatu Sharifa. Kullum sai muna ɗan hira da shi, sai yake ce mun, "Ka san Ahmadu Bello?" Na ce mishi, "Ai ya rasu tun ma ba a haife ni ba." Sai ce, "Ai Ahmadu Bello da abokina ne." Ya ce lokacin muna matasa, mahaifina babban mai kuɗi ne a nan Madina, shi yake da babban Ya ce muna hira da shi, yana gaya mun cewa babbar manufarsa akan Najeriya shine in Allah ya yarda, saboda lokacin sun haɗu sun kafa International World League na Musulunci, Rabitatul Alamil Islami. Lokacin Najeriya ce take ɗiban kayan arziki ta kai Saudi Arabia. Idan aka zo aikin hajji, Sir Ahmadu Bello shi kaɗansa yake yin lodin kayan abincin da ake rabawa duk waɗanda suka zo tsayuwan Arfa. Najeriya ce take ciyar da su. Duk duniya aka zo, in ana jiran 'yan Najeriya zo, za a ce kuɗi ya zo kenan. Su suke zuwa jirgin ƙarshe. Lokacin fan ɗaya na Najeriya yana daidai da dala 3 na Amerika, ballantana riyal kan. Ya ce a lokacin yake ce mun, in Allah ya yarda, ina da vision, ina da mission akan mulkin nan da nake yi. Ya ce ina projecting, ya ce idan na koma ina yi aikin ofis daga Monday zuwa Juma'a, ya ce sai in fita kuma daga Juma'a zuwa weekend, sai mu tafi da'awa a cikin ƙauyuka. Ya ce ina da fatan in Allah ya daga nan zuwa 1970 duk arewacin Najeriya sai sun zama musulmi. Ga mulki, ga da'awar addini, ga rawani, ga la ilaha illallah, ga turanci kamar Mungo Park. Malam, a yi addini kuma a fika turanci, kuma a fika wayewar, kuma an je cikin Turawa a fika su fika girmama shi, kuma ya dawo ya ce shi musulmi ne kuma ɗan arewa, ko rigar su baya sha'awar ya sa. Wannan su ne waɗanda suka san menene ma'anar haƙƙi na talakawa kuma menene ma'anar haƙƙi na siyasa. Yanzu sunansa an rubuta da zinariya, har Najeriya ta ƙare ba za a manta ba ana faɗan sunansa. Amma ya mutu ya bar fam 7 kaɗai aka samu a account ɗinsa. £7 aka samu a account ɗinsa. No, £10, £10 aka samu a account ɗinsa. A bayan su kuma mulkin soja ne aka samu Murtala Muhammad, Allah ya ji kansa da gafara. Shekara 10 bayan su ya zo, 1976 aka kashe shi a February. Amma Murtala Muhammad ya yi kwana 200 ba biyu ne, amma ya yi mulkin da in ka kwatanta albarkarta, kai ka ce tun da aka fara dimokuraɗiyya a Najeriya 1999 har zuwa yau ba a tara albarkar da ta kai abin da ya a ƙasa da kwana 200 ba. Yana tsakiyar mulki, yana tafiya a mota ma aka bin, amma ya mutu an samu ba abin da ya bari sai naira 7 a cikin account ɗinsa. Naira 7, ba komai a ciki. Irin waɗannan su ne shugabannin da su ne suka gina ƙasar nan, yanzu sai dai a yi ta ambaton sunansu. Duk wani ɗan siyasa da zai zo a bayansu, wallahi idan bai yi irin nasu ba, haka za a zo a manta da su, ya zama nasiyan mansiya. An manta da shi, ya tafi a banza, kuma ya je mala'iku su casa shi, kuma Allah ya ce masa ka dawo da. To ku kuma idan kuna so Allah ya canza, dole ne sai kun waye akan tsarin yadda za ku yi zaɓe.
Tsakani da Allah, idan kana da hankali, ta yaya za ka yi mutum ya baka kuɗi naira 100,000? A ce 100,000 ma ake raba muku, a ce kowa ya bashi 100,000, a raba muku naira 100,000 100, amma ku zaɓi mutumin da shi kuma zai yi shekara 4 yana kwashe kuɗin ku. Wannan shine tijaratun tabur, kasuwanci da yake rushewa kenan. Wannan wani irin kasuwanci ne? Ka karɓi 100,000 a madadin 'yancinka. Yanzu 'yancinku don Allah bai fi 100,000 ba? To a cikin wanda suka karɓi naira 100,000 100 su ɗaga mu. Babu. 50,000. Ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, ƙungiyoyi na masu sana'a, ƙungiyoyi na 'yan sa kai, ƙungiyoyi na irin kwamiti-kwamiti na unguwa ɗin, ƙungiyoyi na addini na 'yan agaji, ƙungiyoyi na masallatai, ƙungiyoyi na addini duka. Sai ku zo tun kafin a yi siyasa, tun kafin a fara daka gangan siyasa, kowace jam'iyya da kuke ji za ta iya cin zaɓe, ku je ku mamaye cikinta, ya zama daga cikin ƙungiyoyinku ne aka samu delegate delegate. Kuma kun san irin mutumin da kuka ba shi kuɗi ba zai yarda ba. Kuma irin ɗan amanan da in kuka tura shi, dama shine shugaban ƙungiyar ku, ko shine sakataren ƙungiyar, ko shine financial secretary. Don haka kullum yana kawo rahoto da aka je wajen taro, wani ya raba kaza, in ya zo zai kawo ne ku yi magana yadda za a ci gaba da ƙungiya. Amma in aka zo, duk abin da aka zo zaɓe, sai ya dawo ya yi meeting da sauran duka ƴan uwansa delegate. Dama ƴan ƙungiyoyi naku ne na jama'a, amma galibin delegate ɗinku kuma san su waye ne? Yanzu ka san delegate ɗin unguwarku? Amma su ne za su je su tsayar maka da ɗan takara, sai dai kawai ka ga an sa wani ya haka yana murmushi. Ba murmushi yake ba, yaƙe yake yi, wallahi kuɗin ka zai ci. Don haka tun da wuri ya kamata, tun kafin waɗanda za su je su tsaye da ɗan takara, ya zama ku kuka tsaye da su. Don kuka zo sai a meeting da delegate tun da wuri, mutanen da suka fito a cikin jam'iyya kaza su waye da waye. Don haka waye muka san shi tun da muka ga alamar wannan da gaske in ya je don mu zai je ba don kansa ba. To sai ku fara tun daga wannan. Kaga kun fara wayewa kenan tun daga grassroots. Na rantse muku da Allah, in ba wannan kuka yi ba, in dai za a je a cikin dare a naɗa muku delegates ɗin jam'iyyu, to tun daga nan kuka faɗi. Amma kowace unguwa ya kamata ta waye da wannan a arewa. Delegate ɗin da ake zaɓa na kowace jam'iyya ya zama daga cikin ku, ku ne kuka zaɓi delegate ɗin, kuma sai mutumin kirki da kuka sani, ba 'yan shaye-shaye ne za ku bar su, su za su je su muku zaɓe, kuma su ne wai delegate ɗin ku. Wannan ba delegate ba ne, bai wakilci kansa ba, ballanta na wakilce ku. Duk wanda kuma aka sa ba wanda kuka zaɓa ba, ku yi hayaniya. Da ya zo za a ce to shi kenan ka tsaya, a zo a yi a rubuce, me za ka yi mana, me za ka yi mana, me za ka yi mana. Duk mutumin da ya je bayi kuma daga bayan ku je, ku ne dama kuka fara daga grassroots. Don haka duk wanda ya je aka zaɓe shi dama da sunan ku, za ku ɗaga hankali a majalisa sai an tsige shi ko shi waye. In ba irin wannan siyasar ce kuka ɗauka ba, wallahi ba za a taɓa wayewa ba. Kuma ya zama ku za ku rinka hisabi wa mutane, ba sai an jira an kai shi wani EFCC ba. A rufe EFCC, ku da kanku za ku binciki mutum, in ya ci kuɗi ku kwaci kuɗin. Duk abin da ya sata za ku iya sani a ina suke. Amma wallahi idan mutane ba su ɗauki siyasa a hannunsu ba, suka bari a hannun waɗannan mugayen, to inna Allah la yughayyiru ma bi qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya sa sako ya isa. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Ja mu je.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Na'am.
ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله.
Na'am.
وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Allah ya maka albarka. Huwa alladhi yuriikum al-barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi Wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillah wa huwa shadidul mihal. Allah madaukakin sarki ya ce, huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'a, shine wanda yake nuna muku, yake sakan walƙiya, ya nuna muku ita, ya kyallara muku ita, khawfan, don ta zama mai sanya tsoro, wa tama'an, kuma ta zama mai sanya kwaɗayi da sa tsammani a gare ku. Yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u sahaba thiqal, kuma shine wanda yake samar da manya-manyan wato giragizai na hadari masu nauyi. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi, shine wanda tsawa take yin tasbihi game da gode masa. Wal mala'ikatu min khifati, mala'iku ma suke masa tasbihi saboda tsoronsa. Wa yursilu sawa'iq, kuma shine wanda yake aiko da tsawon waki na araduwa. Fa yusibu biha man yasha, sai ya sa wannan tsawar ta faɗi akan wanda yake so. Wa hum yujadiluna fillah, duk da waɗannan ayoyi da kake ji na ban mamaki akan Ubangiji, sai gashi su kuma kafirai suna musu akan Allah, suna jayayya akan Allah da ƙudurarsa da isarsa da wahadaniyarsa. Wa huwa shadidul mihal, duk da cewa Allah kuwa shine mai tsananin kamu, mai tsananin ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa kansa kirari da cewa shine wanda yake nuna muku walƙiya, yake ƙyallara muku ita. Huwa alladhi yurikumul barq. Albarq shine walƙiya. Wannan abin da muke gani idan an yi hadari aka zo yin tsawa, idan za mu ji rukukin araduwa na bubu-bubu nan, to kana ganin haske kyal ya kyallara. To wannan lightning ɗin da kake gani shine albarq, shine annur allami as-sati'u min as-sahab, min khilal as-sahab. Wannan hasken da yake fitowa yayi kyalli daga cikin giragizai, daga cikin wato hadari, shine abin da ake ce albarq. Khawfan wa tama'an, Allah yana nuna muku shi don ya zama yana riƙe da kishiyoyi guda biyu, da tsoro da kuma sa tsammani. Ai abubuwa guda biyu ne mabambanta, kamar yadda a farkon surar muka ce tana karantar da abubuwa mabambanta guda biyu a lokaci guda. Sai ya zama ta sanya tsoro wannan walƙiyar, kuma ta sanya kwaɗayi. Mutumin da yake jin tsoro ai ba zai kwaɗayi a lokaci guda ba. Sannan mutumin da yake da kwaɗayi, ai daɗi ne yake za a ji kwaɗayi, ai da kuma ba jin tsoro ne. To amma Allah ya ce yana haɗuwa guda biyu, kuma ka tabbatar biyun ne. Duk wanda ya ga walƙiya akwai alamar ruwa, ana kwaɗayin ruwan, don in babu ruwa za a mutu. In ya ga walƙiya akwai alamar tsawa, in an yi tsawa kuma za a mutu. To don adam duka biyun suna tare da shi. Yana jin tsoro idan matafiyi ne, yana jin tsoro idan yana waje, yana jin tsoro idan ya ga walƙiyar ta yi ƙara, ta fita a fili an ganta, sai ga mutum ya razana kar tsawa ta kama shi. Amma a lokaci ɗaya kuma yana jin marmari, saboda in gari ya yi zafi yana so a yi ruwa. In shi manomi ne yana so ruwa ya daki gonarsa. Idan yana gida ya zauna komi da komi nasa gida, yana so ya ji ana ruwa. Don haka akwai kwaɗayin ruwa don ya shayar da ku, ya shayar da gonakinku da dabbobinku. Akwai kuma tsoron tsawa kar ta zo ta sauka a kanku ko akan dabbobinku ko akan gidajenku ko akan wani abu cikin abin da kuka mallaka. To sai zamana tsoro da kwaɗayi duk sun haɗu, shine ma'anar khawfan wa tama'an. Wannan khawfan wa tama'an din a larabci ko dai ya zama hal ne, ko kuma ya zama maf'ulun lahu, ko kuma ya zama masdar. Yurikumul barqa khawfan, bima'ana takhafunahu khawfan wa tatma'una minhu tama'an, shine khawfan wa tama'an. Wa yunshi'u sahaba thiqal, sannan kuma wa yujidu wa yakhluqu wa yuhayyi'u as-sahab. As-sahab jam'i ne na as-sahaba. As-sahaba ita ce, shine girgije, shine al-ghaimu al-munsahabu fi sama. Wannan abin da kake gani a sama yana yawo ɗin nan shine as-sahab. Ko ya zama fari wani lokaci kamar hayaki, ko kuma ya zama baki kirin, shine hadari. Duk sunansa as-sahab.
To Allah shine wanda yake tara shi. Da wani lokaci zaka ɗaga kanka ka dubi sama ka ga ba komi, amma wani lokaci kaɗan kaɗan sai ga yana tare. Daga ina ya zo? Allah ne ya turo shi. Wa yunshi'u sahaba thiqal. Sana Allah ce athiqal, masu nauyi. In ka ji ya zama athiqal, waɗanda suke ɗauke da ruwa ke, saboda ruwan da muke gani yake sauka ɗin ba daga can sama yake ake hudo sama ana kwararo ruwa ba, daga cikin wannan girgijen ne ake yin ruwa. Shi yasa idan kana jirgin sama ka wuce inda girgije yake, kai ba za ka ana ruwa ba, sai dai ka ga ana yi wa 'yan ƙasa. Na fata ana fahimta. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja, daga cikin waɗannan mu'sira, wannan giragizan, daga ciki ne ake saukar da ruwa. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukanan fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu minas sama'i min jibal fiha min barad fayusibu bihi man yasha wa yusrifuhu an man yasha yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la ayatin li ulil absar. Allah madaukakin sarki ce baka ga yadda Allah yake kafin ayi ruwa? Yusji sahaban shine Allah da yake koro, da yake tattara girgije, shine ma'anan yunshi'u sahab kenan. Thumma yu'allifu bainahu, sai Allah ya tattara daga can daga can, sai har haɗo su, bi ma'ana ya dummu ba'dahu ila ba'd, sai hada, sai ga ya taru a wuri guda. Thumma yaj'aluhu rukaman, ay fa yaj'aluhu mutarakiman ba'dahu fawqa ba'd, sannan sai Allah ya tara, sai ga ya tsiri, sai ga wani ya can wannan kaga ya tudu. Fataral wadqa yakhruju min khilali, sai kaga ruwa ɗigo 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 yana fitowa daga ciki, daga kankara kankara yake fara fitowa kafin ya zo inda atmosphere mu yake ya riga zama ruwa, sai ga ya zo ya diga a matsayin ruwa. Da kuma yana cikin zai fito kaman dunkulin kankara zai fito, saboda can sama yana da tsananin sanyi, amma kafin ya zo nan yayi daidai da waizan mu, sai ya zama ruwa, sai ga ya sauka a matsayin ruwa. Ya khruju min khilali wa yunazzilu minas sama'i min jibal, daga sama, daga wannan abubuwa kamar duwatsun da kake gani, fa yusibu bihi man yasha, sai ga Allah ya sa an yi ruwa a inda ya so, wa yusrifu man yasha, inda Allah bai so ba kuma kana gani ana ruwa a can, kai kuma nan ba a ruwa. Ya kadu sana barkihi yadhhabu bil absar, idan Allah ya ce ayi walqiya, sai kaga wannan hasken walqiyan kamar zai tafi da idonka, sai mutum ya kawo da ido, ba za ka iya tsaya ka ga walqiya gaba ɗaya ba. Allah madaukakin sarki ya ce shine wanda yurikumul barqa khawfan wa tam'an wa yunshi'u sahaba thiqal. Huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Allah ya ce wannan sahaban thiqalan shine ma'anan da nan ya ce khawfan wa tama'an wa yunshi'u sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi. Allah ya ce ƙaran araduwa, wannan ar-ra'd shine wannan ƙaran da kake ji na tsawa, yana tasbihi ne da godiyar Allah. In ka ji wannan rugugugun tasbihi ake yi wa Allah. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati, mala'iku ma suna ta tasbihi wa Allah bihamdihi. Wannan ba'un din ba'ul, wato ba'ul mulabasa ce, bi ma'ana yusabbihu ar-ra'du mulabisan bihamdihi ko maqrunan bihamdihi, suna yin tasbihi irin tasbihin da yake haɗe da godiya, tasbihin na tsananin tsoro, godiya kuma na nuna ƙauna. Ga tsoro ga ƙauna a wuri guda. Mala'iku duk haka suke wa Ubangiji, suna tsoronsa amma suna ƙaunarsa. Min khifati, tsananin tsoron Ubangiji zai sa za su yi ta tasbihi, ba za su daina ba. Yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu sawa'iq, kuma Allah shine wanda yake aiko da tsawon waki. Tsawa nan da ake nufi ba na ƙara ɗin ba, a'a, wannan kun san ai tsawa a ce tsawa ta faɗi akan kaza, wannan walƙiyar da take fitar da wuta shine annaru lati takhruju min khilali sahab. Shi kuma ar-ra'd, shi wannan ƙaran shine as-sautul muz'ij alladhi yusma'u min as-sahab, irin wannan ƙaran da ake ji bubububu a cikin hadari.
To wannan abubuwan guda huɗu duka Allah ya jera su a nan. Dama kuma su ne asalin jigajigan abin da ɗan adam ke buƙata na ruwa, kuma su ne jigajigan abin da ke sa mutum ya ga azaba. Shi yasa suka zama khawfan wa tama'an. Allah ya ce, Allah nan ya faɗi ar-ra'd, wa huwa alladhi yuriikum al-barq wal qiyam. Wannan wal qiyam kuma shine a can yake zama al-barq, a shine yake zama as-sawa'i. Sannan sai kuma girgijen, sai kuma ar-ra'd, wannan hadirin da kake jin ƙara, sai kuma as-sahab, shi girgijen, wato da hadarin da walƙiyar da kuma ƙaran da kake jin, sai kuma ruwan. Wannan abubuwan guda huɗu su ne suke haɗe akan ɗan adam ya ji kwaɗayin zai samu, kuma ya ji tsoron kar ta zama azaba ne. Don an shayi wa waɗansu a baya, sun ga hadari ya taso, suka yi tsammani, suka ce hada aridun mumtiruna, yau za a yi ruwa. Allah ya ce bal ba ruwa ba ne, rihun fiha azabun alim, iska ce mai tsananin azaba, yau ita za a muku ruwan wuta za a yi. Kuma haka aka yi. Suna tsammanin ruwa zai sauko, sai Allah ya zo musu da wani abu daban, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. To akan wannan ne mu ma idan muka ga hadari ko muka ga walƙiya ko muka ji ƙaran araduwa, to abin da ya kamata mu yi shine mu yi addu'a akan Allah ya sa ya zama rahama ne ba azaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga za a yi ruwa sai ce Allahumma ja'alha rahmatan wala taj'alha azaban. Allah ka sa ta zama ruwan rahama ne ba ruwan azaba ba, don akwai ruwan azaba. Shi yasa Allah ya ce khawfan wa tama'an, duk biyun yana iya zuwa a koyaushe. Wal mala'ikatu min khifati, take yin kisa din, take kona bishiya, ta fasa gida, ta kona abun hawa, ta ragargaza mutum, shine as-sawa'iq. Fa yusibu biha man yasha. Allah ya ce wannan as-sawa'iq din in suka zo sai su sauka akan wanda Allah ya ga dama. Duk wanda Allah ya ga dama ta kona shi, ta kona shi. Wa hum yujadiluna fillah, duk wannan abun da ka ji na ayoyin Allah, amma kafirai suna musu, yukhasimuna fi sha'nillah wa yajhaduna fillah wa la yuqirruna bi qudrati llahi wala wahdaniyatihi, bal yakdhibuna bis-sa'a, bal yukadhibuna bis-sa'a wa a'tadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira. Shine ma'anan wa hum yujadiluna fillah wa huwa shadidul mihal. Alhali Allah shine mai tsananin kamu. Al-mihal shine al-hawl, bi ma'ana shadidul quwwati wal hawl. Allah shine mai tsananin ƙarfi ko mai tsananin iyawa, mai tsananin isa, kuma wanda ya fi kowa iya ramawa. Ramukon gayya ya fi da gayya zafi. Idan Allah ya tashi ramawa, inna baqasha rabbika la shadid, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Idan Allah ya tashi kamu, kamun Allah yana da tsanani, shine ma'anar wa huwa shadidul mihal. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. Allah ce da na tashi kama Fir'auna sai na masa kamu na mai iko kuma wanda ya isa, na nuna masa isa. Wannan ruwan da yake nunawa yana cewa a hadhihi al-anhar, yana cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti alaysa li mulku misr. A cikin Masra aka kashe shi a gaban mutanensa. Kuma wannan ruwan da yake cewa wa hadhihi al-anhar, sai aka dulmuyar da shi a ciki, yana cin laka da yashi, yana tasowa, yana ha, yana sake shiga. Akhdha azizin muqtadir, a gaban mutanensa aka gama da shi. Sai da ya gama kafin aka gama da sauran mutanen su ma, dukkan su ba wanda Allah ya bari. Wa makaru makara wa makarna makara wa hum la yash'urun. Suna ta shirya makircin su, Allah ya ce ina shirya nawa, su ba san lokacin da nake shirya nawa ba. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Allah ya ce ka dubi yadda ƙarshe ta kare, daga baya mun gama da su gaba ɗaya. To wannan shine ma'anar wa huwa shadidul mihal. Allah shine mai tsananin kamu kuma mai tsananin hukuma. Akwai fa'idoji da yawa a cikin waɗannan, amma za mu taƙaita akan ya tabbata a cikin hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu idan ka ji ana tsawa ko ana walƙiya ko hadiri ya zo, me ya kamata ka ce, saboda jin tsoron kar abin da ya faru da mutanen baya kai ma ya faru da kai.
Ya tabbata a cikin hadisi cewa hadisin da Imamu Ahmad da Tirmidhi suka rawaito daga Abdullah bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan lokacin da yakan ce idan ya ga tsawa ko ya ji ana tsawa ko ya ga walƙiya ko ya ji wani rukukin, sai riƙa cewa: "Allahumma la taqtulna bi ghadabik wa la tuhlikna bi azabik wa afina qabla dhalik. Allahumma la taqtulna bi ghadabik wa la tuhlikna bi azabik wa afina qabla dhalik." Ya Allah, ya Allah, kar ka kashe mu da fushinka. Ya Allah, kar ka halakar da mu da azabarka. Ya Allah, ka yafe mana kafin kai fushi da mu. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin hadisi, ya tabbata kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta daga Abdullah ibn Zubair cewa idan ya ga tsawa ko ya ga walƙiya, yakan karanta wannan ayar, yana ce: "Subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati," kamar yadda ayar ta zo. Sannan kuma tsawa gaskiya ce. Akwai waɗansu mutanen da idan Allah ya tashi nuna musu wato gazawarsu, in mutum ya wata tsiyar, in Allah ya ga dama sai ya aiko da tsawa a lokaci ɗaya. Allah bai cika yin haka ba, saboda Allah yakan bar mutum ne sai ya ce ka je ka same shi. Amma wani idan bai yi sa'ar rahamar Allah da tausayinsa ta zo ba, to sai Allah ya ce a yanzu zai kama shi. Irin wannan ko akwai muni, kaga ba lokacin tuba ke, an kama ka kana cikin red handed kuma ka tafi a haka. Al-Imam Tabari, Ibn Jarir ya rawaito, kamar yadda kuma Imamu Ahmad da Tirmizi. Bani Allah ya masa rahama ya inganta hadisin daga Abdullahi ibn Abbas cewa Yahudawa suka zo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ya Abul Qasim, ba mu labari mana akan wannan ƙaran rukukin da muke ji na araduwa, me shi?" Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa a wannan walƙiyar nan, me yake kawo wannan walƙiyar? Sai ce ai wani mala'ika ɗaya daga cikin mala'ikun Allah shine wanda Allah ya ɗora shi akan ya riƙa kula da hadari. Idan hadari ya zo yana ɗauke da ruwa, to sai Allah ce ka sa shi yayi ruwa a wuri kaza. To idan hadarin ya zo zai kauce, zai yi ta nan. Shi kuma lahu maqari, suna riƙe da, wato ma'ahu makhariq, yana riƙe da waɗansu guduma wanda yake dukan hadarin da shi. Haka in ya zo zai zubar da ruwa a ta nan, ka san iska ce ai, sai ta nan zai ta nan, shi kuma sai dake shi sai ya koma ta can. Sai ce kar ka yadda ka zubar da ruwa a nan, don Allah bai ce a yi ruwa a nan ba. Sai tura shi ta can. In ya dake shi can ya zubar da yawa, can kuma ya fafe ya ce ya zuba ɗan kaɗan, can kuma ya tare ya riƙa zuba ɗan kaɗan kaɗan, yayyafi Allah ya ce a baku. To wannan mala'ikan aikinsa kenan. Sai wannan Yahudawa suka ce to mun ji wannan tsawar da muke ji, ƙaran fa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kuma tsawar mala'ika ne yake yi wa hadarin. Idan ya zo zai zubar da ruwa sai ya tsawa ya ce banda nan, yana masa tsawa. Wannan gagagaga da kake ji, Allah, wannan mala'ika ne yake tsawa wa hadarin cewa ya juya ya tafi da ruwan nan, kar yadda ya sa a can. To shine kai kuma sai ka rinka jin wannan ƙarar, sai zama ƙara ce yana yin tasbihi wa Allah, shi ne yusabbihu ra'du bihamdihi, amma sai yi shi da ƙarfi ta yadda wannan kuma sai zama tsawa ne a gare shi, saboda su ba sa yin magana haka kawai a banza. Ina fata ana fahimta. Yana yin tasbihi kuma yana yin tsawa wa wannan ruwan, sai kaga ruwan ya juya duk inda ba a ce ya je ba. Shi yasa galibi ka riƙa lura, in kana ji wannan gagagagaga, za ka ga ruwan da ake a wani wuri sai ya ragu, sai ka ji na wuri kuma ya ƙaru. To wannan mala'ikan ne yake wannan aikin saboda ya rinka sa girgijen yayi iya inda Allah ya ce yayi, ba abu ɗigo ɗaya da Allah ya ce a ba waɗansu da Allah da ya isa ya hana su ba, kuma wanda Allah bai ce a ba su ba za su samu ko da ɗigon ruwan Allah guda ɗaya. Kamar yadda kuma ya tabbata cewa idan al-Imam Tabari ya ruwaito cewa akwai wani mutum mai taurin kai, Annabi ya tura a masa wa'azi, ana ce masa Arbat ibn Rabi'a, ya tura a ja masa wa'azi. Da aka je aka masa wa'azi, kai imani da Allah, sai ce Allah nan kan na gol ne ko na zinariya ko na lu'ulu'u kuke ta cewa wai abin shi, waye Allah?
Wannan magana ta yi nauyi wa sahabbai, sai suka dawo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun je mun masa wa'azi amma ka ji abin da ya ce. Annabi ya ce ku koma. Suka koma suka sake masa, ya ce ai ba ku ban amsa ba, na ce Allah gol ne ko lu'lu'u, shi Ubangiji Muhammadu ya yake? Suka dawo suka ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ku koma. Da suka koma na uku, yana faɗan wannan abin sai fushin Allah ya zo. Suka ce a gabansu sai ga hadari ya zo, ya zo daidai kan wannan mutum, sai aka yi tsawa, sai walƙiya ta araduwa, tsawa sai ta zo ta faɗi a kansa. Suka ce suna ganin lokacin da take rugu-rugu da shi, sai da ta tsinka kansa kafin ta jefar da shi. Su duk suka watse daga wurin, suka taso da gudu za su dawo su ba da labari. Suna isowa garin Madina sai suka ga waɗansu mutane suna fitowa. Mutanen da suka gansu daga Madina sai suka ce yawwa, ya ko kare da wannan mutumin naku? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana tsawa ta faɗi a kansa, kun gani? Suka ce a gaban mu aka yi, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka ji tsoron wani lokaci, musamman waɗanda suke sakan bakin su su faɗi komai akan Allah ko akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba kowa ba ne idan Allah ya tashi kama mu, musamman masu waƙe-waƙen nan na banza da zaka ji su zagi Allah, su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ɗauko wani suna jingina shi da Allah, suna nuna ya mafi Allah, shi yake gudanar da kauni, shi yake gudanar da kaza, shi ya ga daman kaza. Irin waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su tuba ga Allah tun lokacin tuba bai kure musu ba. Wa yusilu sawa'iq fa yusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillah wa huwa shadidul mihal. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.